Alhamdulillah. So a wajen malamai mafi yawa, kasru in an riga an zauna a gari, a ka riga ka sauka, to ba za ka yi kasru fiye da kwana, in zaman naka ba zai wuce kwana 3 ba, to za ka yi kasru. Amma in ka riga ka sauka, zaman ka zai wuce kwana 3, to ba za ka yi kasru ba. Wannan mazhaban Malikiya kenan. Wato shi ma Ahmad ibn Hanbal mazhabansa yayi kama da wannan. Yayi kama da wannan. So, ya gina shi ma akan kwanaki 4, abin da ya karu a kai ba za a yi kasru ba, za a cika sallah. Amma wasu kamar Imam Shafi'i ya tafi akan sabanin wannan, saboda akwai hadisai da suka nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kasru har kwana wajen kusan 20, 17, 18, 19 haka. To amma su a wajen malaman Malikiya, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lam yujmi' mukthan ne, watan suna bambanta qasru liman ajma'al muktha wa liman lam yujmi'al muktha. Watan mutumin da ya zo waje ba ya da niyyan zama na kwanaki da yawa, ina da niyyan kwana ɗaya ko biyu, sai a kwana na biyu dalili ya sa na ƙara kwana ɗaya, a kwana na uku ɗin dalili ya sa na ƙara kwana ɗaya, a kwana na huɗu dalili ya sa na ƙara kwana ɗaya, amma ina da niyyan da abin ya samu zan bar gari. To abin da nake jiran ne bai samu ba, sai yana ta ɗagawa, yana ta ɗagawa. To idan kana wannan yanayin, ijma'an ba saɓani tsakanin dukkan malamai, za ka iya kai ta ƙasu. Saboda baka san yaushe zaka tafi, kana jiran wani abu ne. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana jiran tsarkin iyalinsa ne ta yi umra su tafi. Ina fatan mun fahimta. Dalilin haka ya sa ya jira har aka kai kwana 17 ko 18 ko 19. An fahimta? Wanda tsarkin zai iya zuwa kullum. To don haka sai suka tafi akan cewan a ijma'an. To amma waɗancan malaman su kawai sai suka kalli zahirin yayi kwanakin. To tunda yayi wannan kwanakin yana kasru, da haka zaka iya wannan kwanakin. A'a, to ba ai za a iya ko kwana nawa ne, saboda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma sun taɓa yin kasru wata 6. Amma su ma wani abu ne, suna kan tafiya ne, wani abu ya faru na ƙanƙara ya tsare su, suna neman hanya ina za su bi su wuce, ba su samu ba har wata 6, irin kama a ce lokacin sanyi ya wuce, lokacin rani ake cewa, lokacin saif ya zo, in faɗi da larabcin da zan fi iya tafsil tsakaninsu, ya zo ƙanƙaran ya melting, suka sami hanya suka wuce. To kaga wannan su ma suna jira ne. To don haka to amma su waɗancan sai ba su kalli wannan ma'aunin ba, musamman kuma kamar yadda nake kullum faɗi, babu wani nassi na hadisi da ya ce kasru kwana kaza, babu nassi. Ka fahimta? So ijtihadin malamai ne na sabrin nusus ɗin da bincike ciki su gane manufan addinin musulunci, me ake nufi a gina. Shi yasa Imam Malik hujjan da ya gino a kai na kasru hujja ce latifa. Ka san abu latif ko? Wata abu da sai mai zurfin fahimta zai riske shi. So ya ginu ne da matsalan baƙunta. Baƙunta. Sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi ya ce idan baƙo ya zo rana na farko, kai takallufin kyautata masa, ka wuce iyaka na abin da kake. Rana na biyu ma ka kyautata fiye da abin da kake ci. Rana na uku kuma ka bashi irin abin da kake ci. Rana na huɗu kuma in ka so ka ce mashi da Allah shikenan, Allah ya kiyaye hanya, ba ka fita cikin bakunta na. So haka sai ce to bakunta ba ya wuce kwana 3. Tunda bakunta ba ya wuce kwana 3, to shi kuma kasru dalilin da yasa ake yin sa wannan bakuntan ne. Da ka wuce kwana 3 ka zama muqim. To shi kuma kasru saboda tafiya ake yi ko saboda bakunta din ko? Don haka sai ya ce to ba za a yi shi fiye da kwana 3 idan za a zauna. Ina fata an fahimta. To wasu kuma suka tafi a cikin malaman wannan zamanin, akwai wanda ya tafi akan cewa za a iya kaso ko shekara 5 za ka yi. Kamar yanzu kai da ka zo daga Cameroon, Nigeria, za ka yi karatu a jami'a misali, sai za ka zauna shekara 5, za ka iya kai ta kasuru a ganinsa. Amma ka ga wannan maganar har da yawa daga malaman mazhaban da yake bi din ma sun saba da shi cikin wannan. Allah ya taimake mu.
Akwai wata tambaya?
Assalamu alaikum warahmatullahi. Akram kullam. Na ce tambaya biyu. Na farko, mai ƙasaru zai iya aji azumi? Zai sha azumi?
A ka ce matafiyi dai.
Matafi, afwan. To matafi zai iya azumi, zai iya aji azumi?
Sosai. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra.
No.
Idan yana kan tafiya.
Ko wai misali kaman lokacin da aka bashi na kwana 3 nan na yin ƙasar zai aji azumin sa?
A'a, wai in ya riga ya sauka? A a a Ala safarin nasi ya ce.
Na'am.
Wanda yake kan tafiya.
Na'am.
Amma wanda ya riga ya je ya sauka kuma me yana shi na aje azumi?
Na'am.
Wanda yake kan tafiya shine zai aje azumi.
Tambaya ta biyu akan maganan tawassul.
Na'am.
Idan mutum ya yi tawassul kaman yadda kai magana kan mutum ya yi azumi ya tawassuli da azuminsa, to ya yaƙini kuma ya shigo a nan gurin, za ka yaƙinin haka ɗin kawai?
Cewa Allah zai yi?
Na'am.
A'a, sai dai yaƙini na raja'i.
Na'am.
Sai dai yaƙini na raja'i, ina fata.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Saboda Allah yana son in za ka yi addu'a, ka yi addu'a kana mai ƙarfin raja'in cewa Allah mai amsawa ne.
Na'am.
Amma wa ya ce maka ma azumin naka har amsa balle har ka sami yaƙinin wannan buƙatar da za ka samu za ta yi din?
Na'am.
Ai ba wanda ya ce maka Allah ya amsa. So shi gaba ɗaya duk wani abu na wanda aka nema wajen Allah, babu wanda yake da yaƙini.
Na'am.
Fata ne. Fata ne. Wannan ka'idar kuma ina son ku yi ta'amimin ta cikin komai. Fata ne. Mai yaƙini kaɗai shine wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa masa a nassi sarihi. Buƙatar ka kaza Allah zai maka. Ina fatan fahimta. A nassi sarihi, inda nace nassi sarihi ina nufin karkace mun cikin bacci ko ru'ya ko kaza, a'a. Wannan shi ma za a iya tawilinsa. Ina fatan mun gane.
Na'am.
Duk wani abu ba wannan ba fata ne. Saboda haka in kai tawassuli da kyakkyawan aikin ka ana fatan, to ma waye gaya maka? Ni ai zan ji nauyin ma tawassuli da aikin, saboda ban ma gama yadda cewan aikin ya kai in kaddamar wa Allah ina neman wani abu wajen Allah da aikin ba.
Aikin ya shiga.
Fata na ni in je wajen Allah la alayya wa laliya, kuma sai albarkan sayyidina Rasulullahi sai ta cece mu.
Sallallahu alaihi wasallam
Ba aikin mu ba, ba iyawan ba, komai ba mu da komai da muka iya wallahi. Ba mu da shi, ba wani abu da muke da'awan da shi mun cancanci wani abu daga wajen Allah in ba ma wato azaba.
Hasbullah.
Eh, Allah Ubangiji ya yafe mana gajiyawa mu.
Amin.
Shine zaka ji malamai suna cewa har ibadansu tana buƙatan istighfari. Har ibadansu in sun yi ibada suna buƙatan istighfari, su nemi gafaran Allah cikin ba'a ɗin ma, to balle kuma cikin ma'asiya.
Na'am. Wato ci gaba, ci gaba.
Na. To kaga mutumin da har a cikin ɗa'an naka, cikin ibadan kaga Allah kana neman ka nemi gafaran Allah, to wani maganan kuma ka kaddamar ka ce dan wannan abin ai maka. Ba a ce laifi ba ne, amma himmar ka ta kai inda kana jin cewa kai Allah na tuba. Ban isa ba, ni da komai sai rahamar ka da jin kanka.
Na'am.
Ba ni da komai sai rahamanka da tausayinka da jin kanka, amma ni ba ni da wani abu na nunawa.
Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbi. Wannan mun sami dama wata rana za mu yi magana a kan shi, domin akwai masail da suka kamata a ɗan yi ta'aliki a ƙarƙashin wannan. Na'am, akramakallah.
Akramakallah, game da Ibn Taymiyyah nan, ga bisa ga bayanin da ake samu kullum masabar Hambaliya ne, har ana danganta shi da Hambali.
Na'am.
To amma kuma karatun zamani da yanzu yawanci masu ikirari da manya-manyan malamanmu da suke dogaro akan Ibn Taymiyyah suke ta mai da abunan karatunsa kamar reference, sai kasance kuma ba su cika ƙarfafa masaba ba, har suna neman
Wato mazaban Hanbaliyan guda biyu ne kawai, suna dai kawarwa ne saboda sun canza ma Hanbaliyan suna, sun maida ta Madrasatu Ahlil Hadith, ta koma suna. In ka ji an ce Madrasatu Ahlil Hadith, Ana nufin madrasatul hanbaliya ne ga wanda suka san madaris da abubuwan da suke nufi. Illa hanbaliyan kashi biyu ne, wato hanabilan sun zo sun kasu. Akwai wanda suka riƙe wasu aƙidu a cikin babin aƙida, suka riƙe su a matsayin cewan karantarwar al'imamu Ahmad ne. Akwai wanda suka riƙe wannan aƙidun. Wanda suka riƙe wannan aƙidun sai suka kori waɗancan da ba su riƙe wannan aƙidun ba, wanda kuma da yawa daga malamai ke kiransu fudala'ul hanabila. Ina sauri sau lokacin sallah. Suna kiransu fudala'ul hanabila. To sai suka kori waɗancan daga cikin da'iran hanbaliya, sai kuma suka canza wa hanbaliyan suna zuwa madrasatu alil hadis. Shi ma ka bi ni bashi zuwa sati mai zuwa. Sallu ala nabiyil karim.
Insha Allah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.